Ɗimbin 'yan uwa masoya da abokan arziki dai ne, musamman ma'aikatan yaɗa labarai, suka samu halartar ɗaurin auren babban daraktan lamuran kafafen yaɗa labarai da sadarwa a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Malam Nuhu Salihu Anka, da amaryarsa Malama Aisha Umar na Filin Jirgi. An dai tabbatar da wannan gagarumin ɗaurin auren ne bayan gudanar da siga da kuma shelanta biyan sadaki naira 200,000 na ƙadan.
Allah ka sanya albarka ga wannan aure. Allah ka sanya albarka ga wannan aure. Allah ka ƙara mashi arzikin da zai riƙe ta. Kuma Allah ƙara mana arzikin da za mu riƙe na iyalin.
Allah ka ba su zama lafiya sabiti. Ubangiji, muna roƙonka, waɗanda suka haɗa wannan hidima, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Dangoga daban-daban na waɗanda suka halarci wannan gagarumin ɗaurin auren, ciki har da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Kal Muhammad, sun magantu.
To kuma muna fatar wannan aure, Ubangiji Allah ya sa mashi albarka, Allah ya zaunar da su lahiya. Zaman shi na dattijo, mun tabbata zai riƙa wannan yarinya, wannan mata tashi, da hannu biyu.
Fatan da muke yi shine Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba su zuriya ɗayyiba, ba su zaman lafiya, kuma ya sa a ce kuma da aka
Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba, Allah ya kawo da duk wani aiki na shaiɗan a cikin wannan zaman nasu.
Mutanen sun kuma ba da shawara ga ma'auratan.
Lura cewa ita mubtada ce, ita sa yanzu ce ta fara, yanzu ta fara rayuwar aure. Shi already ya riga yana da experience, past experience na ainihin abin da rayuwa kuma halayyar aure take a ciki.
Ango Malam Nuhu Salihu Anka ya ce wannan rana na zaman duka ta alhini da kuma farin ciki a gare shi, kasancewar irinta kuma daidai wannan lokaci a shekarar 1997 aka ɗaura aurensa da uwar gidansa Hajiya Habiba da Allah ya wa rasuwa ba da jimawa ba.
Aure. Da ba don rasuwarta ba, kila da har yanzu muna nan tare ban tunanin aure. Kuma tunaninta ya sa na sa wannan rana ta zama daidai da ranar da aka ɗaura mana aure da ita, ranar 28 ga watan Satumba. Kuma ya kasance ranar Lahadi ce, kuma muka sa ƙarfe 11 na safe. Kuma ya daidai da shekara 28 da aure na da ita.
Malam Nuhu Salihu Anka ya kuma yi amfani da wannan damar inda ya godiya ga ɗaukacin waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure tare da addu'ar Allah ya ba su ladar zumunci. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.